One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwana da muke tarayya da ku a cikin wannan majalisi na mai albarka, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mu iyayenmu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Ba mu sake cewa komai ba tun bayan lokacin da rasuwa da muka yi da kuma gaisuwan sallah da muka mika wa 'yan uwa. A wannan labari, labari ne abun tausayi kuma abun al'ajabi, wanda nake so da Allah in mun ji ya zama mana izina, ba mu ji kawai mu yi shiru, alhali tana iya yiwuwa kai kana cikin irin matsalan, ko ni ina cikin matsalan, ko ke kina cikin irin wannan matsala ba. Don haka akan baka labari ne domin kai ka san yadda za ka ɗauki mataki, ko kuma kai kuma ka sanya za ka tafiyar da taka rayuwar, saboda lura da abin da ya faru da wasu shine amfanin labari. Wani bawan Allah ne a cikin garin Kano, a unguwar da ake kira Badawa. Kwanansa 3 ba a ɗora abinci a gidan shi ba. Yana da mata, yana da yara. Haka ake kwana, haka ake tashi. Ya kai ma duka gidan sun galabaita, kuma duk inda zai shiga neman taimako kusan ya jajje, ya jajje, ya jajje, ba zai yi sake komawa ba. To sai ya yanke shawara a kwana na ukun nan ya je ɗan nemi bashin kayan abinci a wurin wata mai sai da abinci a makwabciyarsu da suke da ɗan teburin ɗan aune-aune irin yadda ake ɗanyi. To sai je roƙe ta ta ɗan auna masa gwangwamin gari ko guda 4 ne, ta ɗan bashi ɗan shinkafa, ina ji shi ma dai bai wuce ko kamar rabin mudu ba. Haka dai ɗan abubuwa haka kaɗan wanda dole lissafin bai wuce 2000 ko da ɗan wasu abu a kai. Da dai je wannan roƙon wannan baiwa Allah sai ta hana. Ta ce mutane da yawa sun karɓi bashi, sun karɓi bashi, sun karɓi bashi. Ɗan abin da take da shi na jari ya fara lalacewa, yana so ya karye. Don haka ta dakatar cewa sai an ɗan dawo da abin da ta bayar kafin ta ci gaba da ba ma wasu. Idan ta ci gaba da bayarwa, to ƙarshe ita ma za ta koma gida ta zauna, kasuwancin ta zai lalace. Sai ta bashi haƙuri. Wannan bawan Allah sai ya koma gefe sai ya zauna, ya kasa komawa gida saboda babu abin da zai koma wa iyalan shi da shi na abin da za a ci. Mutane suna zuwa suna ɗan sayan kayan abinci wurin wannan mata, suna tafiya, suna zuwa suna ɗan saya, suna tafiya har kusan yamma. Wannan bawan Allah yana nan a zaune a wurin, ya haɗa kansa da gwiwa ya zauna. Sai wani bawan Allah ya zo sayan abinci wurin wannan mata, sai ya ga wannan mutumi a zaune, yana ga kaman akwai alamar galabaita a jikin wannan bawan Allah. Sai ya tambayi wannan mata, wannan da yake zaune a gefe fa? Ta ce masa kaji kaji abin da ya faru, ga lokacin da ya zo tun da rana ne, ga abin da ya zo nema. Da ni kuma na ba da bashin abinci yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Idan na ƙara bashi bashin abin da ya zo neman nan, to kasuwa na zai ruguje, ni ma ran zo in shiga wani hali. Sai na bashi haƙuri, na ce masa ba zai yi ba. To shine sai ya zauna a wurin. Ya bani labarin cewa kwanansa 3 bai ci abinci ba. Sai wannan bawan Allah ya tambayi wannan mata me da me yake buƙata. Ta ce masa ya tambayen kaza, ya tambayen kaza, ya tambayen kaza. Wannan bawan Allah sai ce shikenan ga kuɗin, haɗa masa. Ta haɗa masa waɗannan kayayyaki, ya ma ƙara mata wani kuɗi, ta ƙara masa ma akan abin da ya nema. Aka ƙara masa abubuwa, aka ƙara masa yawan abubuwan, ya cire kuɗin ta ya bata. Wannan bawan Allah sai ya karɓi wannan abu, sai ya taɓa shi, ce bawan Allah, ga wannan abubuwan da ka nema. Sai ya ji shiru, wannan bawan Allah da yake zaune bai amsa ba. Ya sake taɓa shi, sai ya ji bai amsa ba. Ko da ya daga kansa sai aka samu wannan bawan Allah ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk tsawon zaman da ya yi kansa a gwiwan nan, ashe rayin an riga an zare, saboda damuwa da baƙin ciki da rashin inda zai sa rayuwar shi. Ko da bawan Allah nan da ya siya masa wannan abinci ya sake ɗaga kansa na uku, sai ya ga ya faɗi. Ashe tun wancan lokacin an cire ransa, ya riga ya rasu.
Wannan mata ta kama kuka, ta kama kuka, ta kama kuka, tana nadama, ina ma da tun farko da ya zo ko da kasuwantan zai ruguje gaba ɗaya, ina ma da ta bashi, lokacin da nadaman ba zai mata amfani ba. Sai ya zamanto hatta iyalansa ba su shiga tashin hankali fiye da wannan mata mai saide-saide ba, a matsayinta na musulma, shi ma musulmi. Amma gashi sanadiyan hana shi abin da ya nema da duk bai wuce 2,000 ba, ya yi sanadiyar rasa ransa. Don haka wannan mata ta yi nadama, ta yi nadama, ta yi nadama, ta yi nadama, da ta ba shi kayan tun farko. Wannan bawan Allah kuma ya ce to tun da ya riga ya yi niyya ta riƙe, ta nemi wani mai buƙata ta ba shi wannan kaya. A'a, aka ɗauki wannan kaya aka kai gidan wannan bawan Allah wurin iyalansa, wanda shi wannan bawan Allah ya riga ya siya shi, to a kai ma iyalansa, tunda na yi niyan bashi kuma shi ya rasu. Aka nuna masa gidansa, ya kai ma iyalan da ɗan abin da yake aljihunsa ma ya sake ɗan musu iya alherin gwargwadon ƙarfinsa ya sake musu. Wannan mata ta ɗebo kayan abinci da yawa wanda ma shi mutumin bai nema tun farko ba, mudu mudu ta a'auna ta kawo gidan wannan bawan Allah ta bayar kyauta. Kaga ta bayar bashin 2,000 tun farko ta hana, sai gashi kusan ta ɗebe duk kayan aune-aunentan ta kai gidan kyauta, bayan kuma wanda ya nemi abun ya bar duniya. To yan uwana, idan muka duba wannan darasi, akwai abun al'ajabi, akwai abun tausayi, akwai abun alhini, kuma akwai abun ɗaukan darasi a cikinsa gare mu gaba ɗaya. Duk sanda aka zo neman taimako a wurinka ko a wurinki, kar ka duba abin da yake hannunka, kar ki duba sauran abin da yake hannunki, ki duba Allah, ki duba kuma halin da shi wanda ya zo neman taimako yake ciki, shine babba. Idan kana gudun kasuwancin ka kare kare, to shi abin da zai ci ma bai da shi, to kaga shi ya fi ka shiga lalura. Sakamakon taimaka masa da zaka yi, Allah sai ya buɗa maka, Allah sai ya kawo wanda kai ma zai taimake ka. Da haka duk inda mutum ya taimaki wani bai taɓa taɓewa, kuma Allah bai barinsa haka sai ya mayar masa da gurbin abin da ya taimaka. Don haka manzon Allah ce ma nakasar sadakatun min malin wa ma zadallahu abdan, ma zadallahu bi abdin illa wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawadau ahadun illa rafa'ahu Allah ta'ala. Allah ce kyauta ko sadaka ba ta rage dukiya, ko babu abin da Allah yake karawa bawa mai tausayi wurin sadaka sai ɗaukaka da izza da ƙarin arziki. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa ba mu zama sanadiyar mutuwan 'yan uwanmu ba. Duk sanda aka zo neman taimako wurinka ko wurin taimako wurinki, ki yi ƙoƙari ki taimaka tun lokacin da taimakon zai yi amfani, ba sai rashin wannan taimakon ya sanadiyar mutuwan mutum ba sannan ka zo ko ki zo kina nadama. Muna roƙon Allah, Allah shi ya gafarta masa, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wanda ba su da abin da za su yi a rayuwa, ba su da abin da za su ci, Allah ya ba su. Wanda suke cikin kunci Allah ya fidda su. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu taimako Allah ya biya su lada, Allah ya kai lada cikin mizanin ayyukansu na alheri, ya kara musu zuciyar taimako da imani. Allah ya taimake mu, ya gafarta mana, ya haɗa mu aljanna da yake haɗa fuskokin mu a cikin wannan majalisi na mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.